Bayanai ta kowane ɓangare sai fitowa suke akan tarin kuɗaɗen da aka bayar ga wasu sojoji domin su kitsa juyin mulki a ƙasar Burkina Faso domin sauke Kaftin Ibrahim Traore da ma yunƙurin hallaka rayuwar shi a ƙasar ta Burkina Faso a farkon wannan makon. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar Burkina Faso a farkon wannan makon sun tattauna da masana da kuma wanda suka nazarci abin da yake wakana a ƙasar ta Burkina Faso, inda suka yi bayani dalla-dalla akan abubuwan da aka ɓoye ma mutane da kuma yadda aka bi aka yaudari su wannan sojojin domin su yi wannan mummunan aikin. Da farko dai sun bayyana cewa ba shakka duk wani makwaɗaici to dama ƙarshen jin kunya, wato yadda kwaɗayi ya kai su har suka amshi tayin da wasu suka yi musu. Ya ce idan har ta tabbata kuɗaɗen da aka bayyana, wato kuɗaɗe masu tarin yawa wanda adadinsu ya kai miliyar 25 na Faransifa domin su ma shugaban ƙasar Burkina Faso juyin mulki, to ta ya za a yi a ba su wannan kuɗin? Babu ta yadda za a yi a ba su wannan kuɗaɗen. Su wanda suka ce za su ba su kuɗin sun yaudare su ne, za dai su ba su wasu 'yan kuɗaɗe wanda za su kashe wutar gabansu a lokacin. Daga bisani kuma za a yi musu wayo a ce an sanya musu kuɗin cikin wani kwant na banki, inda daga bisani dai sun yi aikin banza. Ko da sun yi abin da suke so, babu ta yadda za a yi su samu wannan kuɗin. Yana da kyau sojoji da ma wasu 'yan ƙasa su fahimci cewa Turawan da suke sanya su wannan mummunan aikin to sun fi su son kuɗi, domin su duk abin da suke yi akan kuɗi ne suke yi. Saboda haka babu ta yadda za a yi su ware wasu kuɗaɗe masu tarin yawa su ba su domin su yi wani aiki makamancin wannan. Ya kewayo batu kuma na biyu inda ya ce to wai su wane ne ma suke tarin kuɗaɗen wannan wanda har za su iya bayar da su domin a yi wannan aiki na juyin mulki? Ya ce to ba shakka dai kowa ya sani Turawa ne. Su kuma Turawan nan duk abin da kuka ga suna yi, suna yi shine domin riba. Idan har sun san za su iya baku wannan kuɗin, su kuma babu hanyar da za su yi su sami rubin abin da suka baku, to kun san babu yadda za a yi su yi wannan aiki. To su kuma wanda suka amshi aikin, kun ga yanzu sun yi bi babu. Ga sun yi asarar rayuwarsu da aikinsu, haka zalika abin da aka yi musu tayin a lokacin da aka yi musu tayin abin domin su yi wannan mummunan aikin ba su samu ba. Shawara ta musamman wanda ya kamata kowane ma'aikaci, musamman masu sojoji wanda suke aiki da ma masu mummunan tunani a wannan ɓangare na juyar da na yin juyin mulki a cikin ƙasashe. Idan har ba juyin mulki ba ne za ka yi domin ƙasa, za ka yi ne domin wani, to ka sani ko ma me za a baka babu amfanin da zai maka, domin a waye gari ya kasance ka yi juyin mulki, ka yi sanadiyyar da aka azabtar da rayuwar 'yan ƙasa, ko kuma ka yi sanadiyyar yanda rugujewar mulki ta kasance cikin ƙanƙanin lokaci. To ka sani fa 'yan ƙasa ba za su taɓa mancewa da kai ba. Idan kuma har dukiya ce take a gabanka, to ka diba ka gani, akwai wanda aka ba su fiye da abin da aka baka a shekarun da suka gabata, to yanzu a ina suke, kuma wani fata ne 'yan ƙasa suke musu? Abin da ya kamata kowa ya sani shine kasantuwar ƙasa tana ginuwa ya fi komai muhimmanci. Ginuwar ƙasa ya fi ginuwar mutum ɗaya. Wannan shine abin da suka bayyana. Baya da haka kuma muna ƙara kira ga masu bibiyar mu da ya kasance masu yin adalci a gare mu. Duk lokacin da muka kawo labarai, to ba shakka za a samu wasu daga cikin masu bibiyar mu wanda za su karyata labarin kai tsaye ba tare da wasu hujjoji ba. Ci ku sani ba muna aikin ba ne na kawo labarai haka kara zube. Lokaci muke warewa na musamman wanda muke dukkufa domin mu tabbatar da sahihancin labari kafin mu wallafa shi. A kowane lokaci ba mu amfani da labari na ƙamzon kurege, sai dai har idan mun tabbatar da tabbacin labari, kuma idan har mun tabbatar da labari ba shi da wani inganci ko kuma ba shi da majiya mai tushe, to muna haƙuri da wannan labarin komin yanda zai ja hankalin masu bibiyar mu. Saboda haka ya kamata ku kasance masu gaskata mu kuma masu yin uzuri a gare mu, domin mu ma 'yan adam ne, za mu iya yin kuskure a wani lokaci wajen gabatar da labari, amma mawuyacin abu ne mu kawo muku labarin ƙarya. Wannan shine abin da muka riƙe kuma muka yi alƙawari a kai, insha Allahu kuma za mu yi duk mai yiwuwa domin mu ga mun ci gaba da tafiya a wannan mataki. Mun gwammace mu kawo muku labari a makare akan mu ringa kawo muku labari daga baya kuma mu bincika muga labarin ba su da inganci. Wannan shine abin da muka zaɓa, inganci sama da ɗaukaka. Ya kamata ku fahimce mu kuma ku yi uzuri a gare mu a duk lokacin da kuka samu wani kuskure a tattare da mu. Mu ma 'yan adam ne, muna kuskure a kowane yanayi.